Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, muna tare da babban bako ta cikin wannan shirin, wato kuma ba bako bane a cikin wannan shirin. Wannan shiri naku mai farin jini na Harshenka Alƙalinka, wato shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Honorable Hassan Labo, wato matashi ɗan jam'iyyar APC. Honorable, barka da wannan lokaci.
Yauwa, ina muku barka da wannan lokaci.
To, masha Allah. Honorable, ko da wace tsaraba kake tafi ma masu kallon mu ta cikin wannan shirin a yau?
To, tsaraban da nake tafe da shi dai, kamar yadda aka saba ganin mu da sauraron mu, yaba mai girma gwamna ne da kuma godiya a gare shi bisa dama da ya ba wa al'ummar jihar Gombe a bisa kasafin kuɗi da kowa ya zo ya bada shawarinsa, a bada ƙorafi, a ga abin da ya dace domin a gudu tare a tsira tare. Sannan kuma zan tsallaka in ƙara yaba wa Alhaji Auwalu Mai Katifa bisa ƙoƙari da yake yi akan al'umma, kuma bisa ƙoƙari na riƙe mai girma gwamna amana da ya ɗauka ya bashi na ayyuka daban-daban.
To Honorable, mu fara ta kan shi mai girma gwamna, abubuwan da kace yayi a wannan mako.
To alhamdulillahi, a wannan mako dai, ko yau ɗin nan, yau ranar Asabar 16 ga wata, mai girma gwamna an ƙaddamar da an zauna da ƙungiyoyi da kuma ma'aikatun gwamnati saboda a ji ta yaya za a ɓullo kasafin kuɗi na 2025, wanda mai girma gwamna ya bi shawarin al'umma, kuma an kowa ya zo ya faɗi ƙorafinsa, ya faɗi inda zai ƙara wa jihar Gombe gudumawansa domin a gudu tare a tsira tare. To kaga wannan dama ne wanda gwamnatocin baya ba mu saba ganin suna yin irin wannan abun ba. To kaga dole za mu zo mu yaba mai girma gwamna a irin dama da ya bayar na kowa ya zo ya yi kokensa, ya faɗi damuwansa, ya faɗi abun da za a shigar a kasafin kuɗi domin a ga dacewar Gombe ta zauna da kafafunta kamar yadda take zaune a halin yanzu.
To baka gani kamar cewa gwamnatocin baya wasu ma sun yi yunƙurin irin haka, amma ba ta yadda kake tunani ba, sun ba ma wa manyan gari da sauran mutane dama?
A'a, wannan ai mu yanzu kamar mu matasa ba mu saba ganin su ba, tunda an yi gwamnatoci daban-daban a idonmu, amma wannan gwamnatin ita ne za a shiga kafafen sada zumunta, a shiga kafafen yaɗa labarai, a sanar kowa ya zo shi domin a ba da shawari yaya kasafin jiha zai kasance, yaya ya kamata a ina ne ba a taɓa ba, ina ne za a taɓa. To kaga wannan abu ne an ba wa talaka dama kuma an ba wa al'umma dama. Don haka mai girma gwamna, mu babu abun da za mu ce maka sai dai mu ƙara ce maka ko gezo, saboda ka yi wa talakawan jihar Gombe abun da suke buƙata, ka yi wa al'ummar ƙasa baki ɗaya abun da suke buƙata. Kar ka manta fa, mai girma gwamna shine shugaban gwamnonin Arewa, wanda kujera ne wanda bamu taɓa riƙe ta ba a jihar Gombe tunda muka samu 'yancin kai. To kaga wannan abu ne da za mu ƙara godiya wa Allah da bisa jajircewa da mai girma gwamna ya yi ya sa ya iso har wannan mataki mai albarka.
To amma baka gani kamar wannan mataki da kake magana na wannan kamar dama tenuwa ne, abu yakan zagayo zone zone ne har ta zagayo wannan ga jihar Gombe a wannan lokaci?
Ko tenuwa ne, akwai nema kuma akwai ƙoƙari, sai shugaban ƙasa ya ga dacewanka da ƙoƙarinka da hazaƙanka. Sannan ai North East ba wai jihar Gombe bane kaɗai, akwai Bauchi, akwai Yola, akwai Taraba, akwai Maiduguri. To kaga duka wannan muna North East ne. To kuma babu yanda za a iya ce wai kowa zai dinga yi. Ai idan aka ga dama za a iya ba wanda ya gama. To amma saboda an ga jajircewar mai girma gwamna, ko bacci ba ya kan al'ummar jihar Gombe, ko gyangyaɗi ba ya. To don haka mu za mu ce mai girma gwamna mun gode akan abubuwan da yake wa al'ummar jihar Gombe baki ɗaya.
To baka gani, duba da ganin cewa mutane suna ta ƙorafin cewa shi mai girma gwamna ya tsaya ne a aiki gefe ɗaya, wato ayyukan da ake yi na tituna kaɗai, ba tare da akwai sauran wasu ayyukan raya karkara ko kuma birane ba?
To alhamdulillah, mai girma gwamna bai tsaya gefe ɗaya ba. Mai girma gwamna shine aikin tituna, mai girma gwamna shine aikin asibitoci, mai girma gwamna shine aikin makaranti, mai girma gwamna shine raya farfaɗo da tattalin arzikin jiha. To duka wannan abubuwa da mai girma gwamna yake yi, ai duka domin al'umma yake. Yanzu tun da muke a wani gwamnati ne aka zo duka local government 11, ward 114, a ce kowane ward akwai asibiti shaka tafi. To kaga wannan duka ƙoƙari ne akan harkar lafiya. Idan ka duba makarantun mu na primaries, ba ward ɗin da ba je aka taɓa primaries ɗin su ba a jihar Gombe. To kaga wannan duka ƙoƙari ne na mai girma gwamna. Idan ka dawo kan harkar kasuwanci, yana iya ƙoƙarin sa wajen nemo wa 'yan kasuwa yadda za su ci gaba da kawo kayayyaki cikin sauƙi. To kaga wannan abubuwa ne da za mu ci gaba da yaba mai girma gwamna. Mu ba mu isa mu ce mai girma gwamna komai ba, sai dai mu ce masa mun gode akan abubuwan da yake kawo wa jihar Gombe.
To Honorable, mu je gaba ta gaba, gabar da kace zaka tattauna akan shi Honorable Awalu Mai Katifa. Shin menene zaka faɗa akan shi wannan bawan Allah?
To alhamdulillah, Alhaji Awalu Mai Katifa dai kowa ya riga ya san shi a jihar Gombe. Mata da maza, manya da yara, kowa ya san waye Alhaji Awalu Mai Katifa. Ba wai ya riƙe mukami ba ne ko na kansila ko na ciyaman ko na wani abu. Mutum ne ɗan kasuwa ko mutum ne mai gaskiya a cikin kasuwancinsa. Yanzu idan ka duba irin abubuwan da yake yi wa al'umma wanda ya shafi talakawa kawai, abubuwa ne wanda ba ƙaramin mai zuciya irin masu zuciya irin nashi ba su da yawa a wannan jiha ta mai albarka, saboda mutum ne bai riƙe komai ba zai ce sai gwamnati ta bashi. To kuma a duba da gwamnati, duba da zuciyarsa da Allah ya yi, sai ya sa mai girma gwamna ya ƙara mashi da wata kwangila ta tukuci, wanda wannan kwangila dai muna da tabbaci Alhaji Auwalu Mai Katifa ya yi ta, kuma ya yi ta bisa gaskiya da amana, kuma ya yi ta akan lokaci da mai girma gwamna ya ɗauka. To duka gaskiya da amanansa ne ya jawo masa wannan abubuwa.
To me zaka ce amma gami da raɗe-raɗin da yake ta yawo kamar shi mai girma gwamna, kamar su a Honorable Auwalu Mai Katifa kamar sun tura mota ta bule su da kura?
A babu wannan maganan. Wannan maganan ai komai lokaci ne. Kuma batun wai mai girma gwamna ya manta da su, wanda ya ɗauki kwangila na sama da biliyan 1 ya baka shine ya manta da kai? A cikin jihar Gombe na akwai 'yan siyasa daban-daban. Idan a cikin wanda suka yi kwangiloli irin nashi a 'yan siyasan jihar Gombe ba su da yawa. To kaga wannan dama ne da mai girma gwamna ya bayar, kuma muna da tabbaci Alhaji Auwalu Mai Katifa ya yi amfani da daman shi wajen taimakawa al'umma. Bayan ya gama aikin kwangilansa ya taimaki wanda rabonsu ya rantse. Dan haka mu babu abin da za mu ce masa sai dai Alhaji Auwalu Katifa, Allah ya ƙara riko da hannayenka, Allah kuma ya kai ka inda ba mu yi tsammani ba.
To shin wane irin abu ne zaka zayyano mana kaɗan daga cikin irin taimakon da shi wannan yake yi Auwalu Mai Katifa ɗin?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka a baya, mutum ne wanda yake yin abun sa ma ba a sani ba. Yanzu Alhaji Auwalu Mai Katifa ne zai ganka a hanya, zai iya zuwa gidan mai ma ya ce a rufe gate, duk mutanen da suke gidan man na sa musu man 2,000. To kaga zuciya ne mai kyau, ba wanda ya sani a wajen, ba roƙonsa aka yi ba. Sannan kuma idan ka dawo fannin aurar da mata, yaran talakawa, yana iya ƙoƙarin sa wajen ba da tallafi idan za a aurar da yarinya mace ko in yaro namiji zai aure, kama da kayan ɗaki. Yanzu akwai yara marayu da kwanaki ya haɗa wajen marayu guda 20, aka musu kayan ɗaki, aka musu komai da komai, aka aurar da su. To kaga wannan abu ne mai kyawu wanda sai zuciyarka yana da kyawu ne za ka yi. Sannan kuma kwanaki still akwai za ka ga komon social media matasan mu ba tare da ya san wani ba, ba tare da ya san ka ba, yayi mutum 100 kowa naira 100,000 ɗari, yayi mutum 50 kowa naira 50,000 50. To kaga wannan duka abu ne wanda aka taimaki matasa. Kuma mutum in ba yana da zuciya mai kyau ba, ba yawan dukiya ba ne yake jawo mutum ya yi taimako, sai dai zuciyarka in tana da kyau, a gane. To shi yasa muke taiba wa wannan dattijon saboda ƙoƙari da yake akan al'umma.
Honorable, ƙarshe a cikin daƙiƙu me zaka ce?
To daga ƙarshe dai zan ƙara ba wa 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya haƙuri da su ƙara haƙuri, a ci gaba da yau gwamnati biyayya, a ci gaba da yau mai girma gwamna addu'a, kowa lokacinsa yana tafe insha Allah.
To Honorable, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka, shirin da yake ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Ku tara da mu a cikin wani sabon shirin.